Ba za ka taɓa zama profitable trader ba idan baka mastering risk management ba. So risk management yana da matukar amfani, shine key ɗin da zai taimaka ma kowane trader. Like idan ka iya risk management, definitely za ka dinga jin daɗi a trading. So amma idan baka iya risk management ba, ko da a ce ka iya trading, ka iya analyzing market complete, ka shiga trade, so gaskiya ba za ka taɓa jin daɗin trading ba. So in this video zan yi guiding naku step by step inda za ku fara yin risk management as a beginners. So amma ku manta ku danna mu subscribe da like a wannan bidiyon. Welcome to risk management. Akwai three factors da ya kamata ka san su. Number one, risk capital. Number two, risk per trade. And then number three, risk to reward ratio. Like wayannan abubuwan duka yanzu bari muku bayanin su step by step inda ku understanding nasu. So bayan na fara da number one, kamar yadda kuke gani, shine risk capital. So shi ma risk capital yana part of risk management ne kamar yadda kuke gani. Idan muka duba da kanan na click, za ku ga an ce amount of money you are comfortable to losing. Like bayan ƙara muku bayani inda za ku understanding da kyau. Yanzu yawancin mutane kowa da kowa yana so ya fara yin trading. Like za ga mutane suna tambaya nawa ya kamata na fara deposit a trading account nawa, nawa da nawa ne ya kamata na fara yin trading. So abin da ya kamata ku sani, kowa da kalan kuɗin shi da yake da shi, like kowa da kalan capital ɗin shi da yake da shi. Wannan kai ne za ka yi deciding cewa nawa ne ya kamata ka fara yin risky a financial market. So amma na san maybe yanzu still kun ƙara yin confuse, ran ƙara muku explanation step by step. Idan muka duba da kanan yanzu, ka ɗauka cewa wannan $1000 ɗin da nuna muku a nan, ka ɗauka ga baki ɗaya kuɗin ka ne. Ka ɗauka wannan $1000 ɗin shine capital naka, ma'ana shine dukiyanka complete, shine dukiyanka. Wannan ba ina maganan kuɗin da yake trading account naka ne, wannan ina maganan kuɗin da yake main account ɗinka ne, ma'ana bankin ka. So ka ɗauka wannan kuɗin ka ne. So a gabaki ɗaya kuɗin ka da kake da shi, shi ne za ka yi deciding nawa ne ya kamata ka fara yin trading da shi, nawa ne ya kamata ka yi riski a kuɗin ka. Kun gane ba? For example, yanzu anan kamar yadda na nuna muku $1000, so a ce ka ɗauka wannan kuɗin ka ne, so kai za ka yi deciding how many percent ne ya kamata ka yi riski a trading, like nawa ya kamata ka sa a live account naka. Like ana ce akwai 10%, 10% na $1000 shine kama $100, akwai 20% shine kama $200, akwai 40% shine kama $400, akwai 50% shine kama $500. So kuma kenan a nan za ka yi deciding nawa ne ya kamata ka fara sawa a live account naka na trading, ma'ana a cikin dukiyanka kashi nawa ne na dukiyanka ya kamata ka fara yin trading da shi. So amma akwai abin da ya kamata ku sani, complete trading abu ne wanda kusan ce abu ne na risk, kun gane ba? Abu ne na risk trading. Definitely wata ran zaka shiga trade, zaka yi making profit, wata ran kuma zaka yi loss. Idan kuma baka iya ba, zaka iya blowing account na complete. So ka kenan idan ka ɗauka complete kuɗinka, let's say a ce a nan wurin ka ɗauka 50% na kuɗinka, ka ɗauka 50% na net worth ɗinka, ka je ka depositing a live account naka. So ga yanda ka shiga trade, ka zo kai losing, ka zo kai blowing account so ɗaya, maybe ka ɗauka wani 50% ka sa kai blowing so biyu, so shi kenan ka sa kuɗinka complete, baka da ko sisi. So ka kenan haka bai kamata ba. Idan muka duba da ƙaramar still kamar da ke gani, shi ne na baku misali. A cikin nan za ka yi deciding how many percent ne ya kamata ka ɗauka ka je ka sa a trading account naka. Akwai 10% na complete kuɗinka, ko 20%, ko 40%, ko 50%. So a shawara, kuɗin da ya kamata ka ɗauka a dukiyanka, kuɗin da ya kamata ka ɗauka ka fara yin trading da shi shine let's say ka ɗauka 10%. Ka ɗauka 10%, ma'ana ko nawa kake da shi, idan kana da miliyan 100 ne, maybe ka ɗauka miliyan 10 ka sa a trading account naka. Idan kana da miliyan 10 ne, maybe ka ɗauka miliyan 1. Idan kana da miliyan 1 ne, maybe ka ɗauka 100,000 ka sa. So abin da nake nufi kawai a nan, idan zaka fara trading, let's say ka ɗauka 10%, 10% na kuɗin da yake main capital naka, ma'ana main net worth na complete kuɗinka, maybe ka ɗauka 10% na kuɗinka, so ka depositing a live account naka na trading. So wannan shine abin da ake ce mai risk capital. Kamar yadda kuke gani, a gabaki da dukiyanka da yake da shi, za ka decide cewa how many percent ya kamata ka ɗauka. Shine an baku misali, maybe za ka iya amfani let's say da 10%. Kun gane ba? Za ka iya amfani da 10% na capital naka. Ko nawa kake da shi, kaka damu da ko nawa kake da shi, wannan kai ne ka san nawa kake da shi. So amma ko nawa kake da shi, kaka dinga ɗaukan more than 10%. Shi ya baku misali, idan kana da miliyan 100, kaga 10% na miliyan 100 shine miliyan 10. Idan kuma miliyan 10 kake da shi, 10% na miliyan 10 shine miliyan 1. Idan kuma miliyan 1 kake da shi, 10% na miliyan 1 shine 100,000. Idan kuma 100,000 kake da shi, 10% na 100,000 shine 10,000. Like kakka dinga ɗaukan complete capital ɗinka da kasan kake da shi, kuɗin da ka mallaka a duniya, lokaci za ka yi risk na shi a trading. So wannan shine abin da ya kamata ku sani a risk capital. Like ka ɗauka baki ɗaya dukiyanka ka je ka sa a trading account naka. So and then sai number two, idan muka duba kamar da gani, za ku ga an ce risky per trade. Like shi wannan risky per trade nan yana part of risk management ne. So idan muka yi clicking, za ku ga an ce how much money you are risking per trade. Like nawa ne kuɗin da aka dinga risky per trade. Maybe yau na tashi safe, let's zan yi trading guda ɗaya ne ko guda biyu ne, ko kuma yau ga baki ɗaya nawa yau zan yi riski, nawa ne yau zan yi riski. So ya kamata ka dinga sa wannan a kanka, like ka dinga sanin nawa ne za ka dinga riski a rana.
Domin a duk lokacin da ka buɗe position za ka shiga trade, ka ɗauka wannan kuɗin ka yi losing wannan kuɗin ne. Kun gane ba? Ka ɗauka ka yi losing wannan kuɗin ne, ba ka yi making profit ba. Duk da ka yi analysis, ka duba komai, kana tunanin cewa zai baka profit, so amma still ka ɗauka cewa ka yi losing wannan kuɗin ne. So shine haka zai baka dama ka dinga risk management mai kyau. Amma bari an ƙara muku bayani. Mu ɗauka nan, for example, kamar yadda kuke gani, kana da $1000 ne a trading account naka, like ka yi depositing $1000 a trading account naka. So za ka decide cewa a wannan $1000 ɗin nawa ne za ka dinga risk per trade. Ma'ana duk trade ɗaya idan za ka buɗe, nawa za ka yi risk. Kun gane ba? Nawa za ka yi risk per trade, ma'ana duk trading ɗaya ke idan za ka buɗe a market. Let's say kamar yadda kuke gani yanzu, a wannan $1000 ɗin nan, a wannan $1000 ɗin nan za ga account balance $1000. So let's say za ka dinga risking $10 per trade, za ka dinga risking $10 per trade. So ga ki risking $10 per trade zai taimaka maka sosai before ma idan baka iya trading ba kai blowing wannan account. Domin idan muka duba da kanan, sai ka yi losing trade guda 100 ne, ma'ana sai ka yi trading guda 100 ne, kuma a wannan trading din guda 100 duka ka yi loss. So sannan za ka yi blowing wannan $1000 ɗin nan. So kuma kaga impossible, like ko da ce baka iya trading ba, kun gane ba, ko da ce baka iya trading ba, da wuya kai trading guda 100 a ce duka ba profit. Dole wani za ka yi making profit, wani kuma za ka yi loss. So wannan shine abin da nake nufi kenan. Ma'ana ko nawa kake da shi a account ɗinka na trading, like ka ringa cewa nawa ne za ka ringa risk per trade. Maybe za ka ringa risking 1% ne ko 2% ko kuma 3%. Kun gane ba? Like ya kamata ka san kowane trade ɗin za ka buɗe, ya kamata ka san nawa ne za ka ringa risk, kuma ka ringa duba da account balance naka, ma'ana kuɗin da ka deposit a trading account naka. Za ka decide cewa ina da $1000, maybe zan dinga risking 1% ko kuma 10% ko 20, wannan is depend. So amma dai ya kamata ka san nawa ne zaka dinga risk per trade, ma'ana duk position da idan zaka buɗe, nawa ne zaka yi risk a kan shi. Like idan kana risking kuɗi kaɗan a trading, hakan zai sa like ka dinga trading cikin kwanciyar hankali, hankalinka ba zai dinga tashi ba, kuma da wuya kai blowing account naka. So ai yanzu abin da mutane ban sani a trading ba, trading ba waje mane wanda like zaka zama mai kuɗi one time. Kun gane ba? Ba waje ɗaya mane wanda ya ka fara trading, maybe gobe ka zama millionaire ko billionaire. No, trading business ne, trading kasuwanci ne kamar kowane kalan kasuwanci. Idan ka ɗauka trading as a business, so hakan zai taimaka maka sosai. Zaka fahimta cewa a yau maybe a rana yau ga kuɗin da kasa, ga kuma ribar ka nake nema. Like kuɗi kaɗan ya ishe ka, amma trading definitely waje ne wanda zaka iya zama millionaire. So amma best thing da ka tsara strategy naka a trading. Let's say yanzu mu duba a ce wannan kuma shine account balance ɗinka, still kana da $1000 account balance naka. So a ce duk trade guda ɗaya idan ka buɗe, za ka dinga risking 10% na kuɗinka. Kenan 10% na kuɗinka za ka dinga risking $100 kenan. Za ka dinga risking $100 kenan. Ma'ana idan kai losing trade guda 10, like kai trading guda 10 duka kai loss, baka making profit ba. So kai blowing wannan $1000 ɗin ne kenan. So abin da nake nufi a nan, idan kana riski sosai a trading, hakan zai baka dama ka dinga samun profit mai yawa ko kuma kai loss mai yawa. Kun gane ba? Hakan zai baka dama ka dinga samun profit mai yawa ko kuma kai loss mai yawa. So kawai dai abin da ya kamata ka sani, like trading kasuwanci ne, trading kasuwanci ne, ba waje mane wanda maybe za ka zo za ka yi risking any amount na kuɗin ka da yake da shi. Maybe ka risking 10% ko 20% ko 50% na kuɗin ka, wanda wannan zai baka dama ka yi making profit mai yawa. Idan ka tashi samun profit, za ka samu profit almost na kuɗin ka da yawa. Kun gane ba? So idan ka tashi losing kuma, za ka yi trade kaɗan, shikenan ka yi blow account haka. Bayan nan kuma maybe za ka yi trade din ya fita a ranka. So amma definitely a trade, maybe idan kana risking kuɗi kaɗan a trading, so hakan zai sa ka dinga samun riba kaɗan, and then kuma hakan zai sa ka ƙara ganin market, like ka fahimci market ɗin sosai yadda ya kamata. So abin da ya kamata kawai ku sani nan, ko nawa kake da shi a trading, kar ka dinga risking kuɗi sosai a trading account naka. Like ka dinga risking kuɗi kaɗan kana neman riba kaɗan. So idan ka ce za ka yi risking kuɗi mai yawa kana neman riba mai yawa, definitely za ka iya samun wannan riba. So amma kuma idan ka tashi loss, za ka iya blowing account naka sharp sharp. So sai number 3 shine risk and reward ratio. To shi ma risk and reward ratio yana part of risk management ne. Idan muka duba da kanan kamar da ke ni, za ku ga an ce how much money you potential reward and return is every dollar you risk. Ma'ana nawa ne zaka dinga tunanin cewa zaka samu riba ko kuma zaka yi loss a duk wani kuɗin ka da kai risk a trade. So bari ƙara muku bayani inda ku fahimta. Idan muka duba da kanan, wannan shine the best risk to reward ratio da ya kamata a ce kowane trader ya dinga amfani da shi. Kar ka dinga amfani da risk to reward ratio more than wa'annan guda ukun da zan nuna maka a yanzu idan dai kana so ka dinga jin daɗi a trade naka. Number one, kamar da ke ni, za ku ga shine 1 ratio 1, and then number 2 1 ratio 2, and then number 3 1 ratio 3. So bari muku bayani duka yadda za ku fahimta. Let's say wannan wanda aka ce 1 ratio 1, maybe a ce idan ka yi riskin $1 kana neman dala 1 kenan. Maybe ka yi riskin dala 1 kana neman dala 1 kenan. So wannan kuma 1 ratio 2, shi kuma maybe a ce ka yi riskin $1, so kana neman dala 2. Let's say ka yi riskin $1 a trade, so amma kana neman dala 2. Shi kuma wannan 1 ratio 3 ɗin nan, maybe ka yi riskin $1, so kana neman dala 3. Ka gane ba? So wannan shine the best risk reward ratio da ya kamata a ce kowane trader ya dinga amfani da shi.
So for example, yanzu kamar da kuke daga nan, yanzu a ce yau da safe na tashi na son yi trading. So kuma na yi deciding asset din da zan yi trading, like zan yi trading forex ne, zan yi trading GBP USD kamar da kuke gani. So zan je market din, zan je zan yi analyzing. Kamar da kuke gani, in muka duba market na a yau gabaki ɗaya ta tafi uptrend ne kamar da kuke gani. Gashi nan tana creating higher low, higher high. Gane ba? Market din ta tafi uptrend ne. So yanzu haka a ce na yi analyzing, bayan na maybe na gama analyzing chart din da komai. So anan wannan ni abin da market nan take nuna min, like ta nuna min nan market na ta koma downtrend ne saboda nan ta yi choch. Kun gane ba? Ta yi change of character. So let's say anan yanzu ni na so na buɗe position anan. So abin da zan yi next anan shine nan zan yi short kenan, ma'ana ya nan market za ta koma downtrend kenan. So zan duba na ga nawa zan yi riski, nawa zan yi riski. Kun gane ba? So ma'ana a ce zan yi amfani da 1 ratio 2 to 1 ratio 2. For example haka ina neman 40 pip, ko kuma sorry, ina neman nan ina neman pip da yawa ne, kun gane? Let's say ina neman 100 pip for example kenan, ina ba ku misali. Let's say a wannan trade ina neman 100 pip, zan yi riskin 50 pip kenan, kun gane ba? Ma'ana ku duba da kanan za ku an ce 50, nan kuma an ce 100. So abin da nake nufi a nan wajen, nan na yi riskin 50 pip, ina neman 100 pip. Let's say a ce na yi riskin, a ce ina amfani da pip na $1 ne haka per pip. So a ce nan na yi riskin $50, so ina neman $100 profit. Kun gane ba? Na yi riskin $50, ina neman $100 profit. So kaga wannan riskin yayi. Ma'ana idan ka tashi trade guda ɗaya, yanzu yan wannan trade ɗin, idan a ce wannan trade ɗin ma ya kowa na yi losing, kakin na yi losing $50 kenan. So maybe wani trade ɗin na gaba idan na tashi ne, let's say kuma ne making profit. So idan na yi making profit, maybe na samu $100. Kakin $100 nan dan samu, na mayar da loss na da ne kuma da profit ɗin $50. So wannan shine abin da zaka dinga fahimta idan kana amfani da risk to reward mai kyau. So kamar yadda kuke da kana a cikin amfani da wannan risk to reward na ina neman targeting market na wata wannan ne, ina market ɗin ta canza daga uptrend ta neman ta downtrend. A shi already ta yi choch, change of character. So abin da za a yi nan wajen kawai sai market na maybe ta tafi based on analysis na wata ne. So na yi making profit. Kun gane ba? Gashi ta ga target nawa. So a nan wajen let's say na yi risking $50, na yi risking $50, so na nema $100. Ma'ana na yi risking 50 pip, na nema 100 pip. It depend da pip ɗin da kake amfani da shi. Idan kana amfani da one standard lot ne, lot size kenan, maybe the pip da $10. So za ka lissafa 10 $10 times 100, is depend. So duka na muku bayani akan lot da kuma pip. Za ku iya duba previous video namu, so za ku kalla. So wannan shine abin da za ka dinga fahimta idan kana amfani da risk to reward ratio mai kyau. So wannan shine abin da nake nufi, shine abin da ake ce mai risk to reward. So wannan risk to reward nan guda uku nan, so ya kamata kai selecting guda ɗaya ciki wanda shi za ka dinga amfani. Za ku ga akwai 1 ratio 1, maybe ka risk $1 kana neman $1, ko kuma 1 ratio 2, ka risk $1 kana neman $2, ko kuma 1 ratio 3, ka risking $1 kana neman $3. So wannan shine the best risk to reward da ya kamata a ce kowane trader ya dinga amfani da shi based on strategy naka. So maybe akwai trader da za ga yana amfani da 1 to 10 risk to reward, ma'ana mutum ya risk let's say $1 yana neman $10. So it depend, kowa ya kalar strategy na shi. So amma as a beginner kai, wannan shine risk to reward da ya kamata ka dinga amfani da shi a cikin guda uku nan. Maybe ka dinga amfani da 1/2 risk to reward. Maybe ka yi riskin $5 a trade naka, kana neman $10, ya ishe ka. So normal trading, kamar da na gaya muku, waje ne wanda like kasuwanci ne, ka ɗauka trading like a business. Aka ɗauke shi waje maybe za ka shiga kai kuɗi one time. So definitely a trading za ka yi making millions of dollars. So amma based on inda ka tsara strategy naka da kuma based on inda kake trade ɗin. So amma abin da ya kamata kawai ka sani, trading business ne, ba waje mane da za ka shiga kai kuɗi one time. At least maybe kafin kai kuɗi ma a trading za ka ɗauka long time before kai kuɗi, before ka understand the market, ka gane complete, ka gane strategy naka da duk wani abu da ya kamata. So amma abin da ya kamata ku sani, risk management shine key ɗin da zai taimaka maka a trading. Risk management shine key ɗin da zai taimaka maka a trading. Like ko me ka iya a trading, ko me ka iya, ka iya technical, ka iya fundamental duka, amma baka iya risk management ba, like kenan baka da trading psychology mai kyau. So definitely ba ka ringa jin daɗin trade ba. Sometimes ma za ka ringa shiga trade ɗin, like ba ka ringa jin daɗi ba kawai. So trading risk management shine trading, shine key ɗin da zai taimaka maka a trading. Ko me ka iya a trading, idan dai ba za ka tsaya ka dinga bi risk to reward mai kyau ba, so za ka dinga loss a wannan market ɗin. So wannan su ne three factors da ya kamata ka iya idan kana so ka kware a risk management. Guda uku nan kamar yadda ke ne: risk capital, risk per trade, and then kuma risk to reward ratio. So duka na muku bayanin su, na san maybe kun yi understand abin da nake ga muku. So ka manta, idan ka fara ziyarta wannan channel, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun like a wannan bidiyon. A wannan channel ina guiding mutane akan different ways da ake making money online, like trading, investing, web 3.0 da kuma side hustle, like hanyoyin da aka dinga making like passive income a online. So ku manta, ku danna mun subscribe, sai ma da next video.